Wannan sirrin bismillah ne. Ana yin sa ne kafin abin da kake so Allah ya biya maka buƙatar ka akai. Ma'ana, idan shago kake so zaka buɗe, zaka fara sana'a, kafin ka buɗe shagon zaka yi wannan sirrin. Aure kake nema, kake tsoron wani abu da zai faru kafin auren, ko kuma a'a, kana son Allah ya maka wani abu a cikin auren, to kafin auren zaka yi wannan sirrin bismillah. A'a, kana so zaka sai wani abu ne, to kafin ka sai abin zaka yi wannan bismillah, kai wannan sirrin, kaga taimakon Allah a ciki. Duk abin da kake jin tsoro akan wani al'amari, Allah zai kare maka. Sannan dukkan wata albarka da kake fata, kake kwaɗayi Allah ya maka a ciki, Allah zai maka. Kuma sayyidina Rasulullahi, in dai za ka yi wannan sirrin bismillah yanda yake, sannan in ka kammala sai ka je kai abin da kake so kai cikin hankalinka a kwance, Allah zai kawo maka agaji da taimako a ciki. In dai kai wannan aikin, yanda ake yin wannan bismillah shine za ka yi bismillah ne 12,000. 12,000 ake wannan bismillah. Idan ba za ka iya ba, za ka iya sa wani ya maka, ko kuma wani ya taya ka. A hankali za ka dinga yi. Wani ya danganta uzurinsa ya zo kusa, zai ga wannan sirrin ai zai daɗe kafin na gama, ga abin da nake so abin ya kusa, to sai ka ba wani ya taya ka. Amma duk wanda zaka ba ya taya ka wannan aikin, ka tabbatar da cewa ka bashi sadaka. Ka tabbatar ka yi sadaka, domin wannan sirrin shi sai da sadaka ake yin sa. Ni ma da na baku wannan sirrin, ku je ku wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama salati. Amma duk abin da kai wannan aikin kafin yiwuwarsa, to ka je ka sha baccinka, ka gode wa Allah kawai, Allah ya shiga cikin lamarinka, kuma ka ta ganin haske da buɗi da falala a ciki kenan. Ka riƙe wannan sirrin sosai, za ka ga taimakon Allah a cikinsa sosai da sosai. Allah ya bada sa'a.